Assalamu alaikum wa rahmatullah, jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan gida na Hijra TV akan shirin nan na Mace ta Gari, wanda ni Hafsa Kadir English nake gabatar muku a kowace rana Asabar daga karfe 8 na dare zuwa karfe 9 agogon Ghana da kewayenta. 9 kuma zuwa 10 agogon Najeriya da sauran jihohin da suke kallon mu ko garukan da suke kallon mu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo sai mu gabatar da maudu'in. Jama'a, barkanmu da sake dawowa nan gida na Hijra TV. A yau muna tare da shehun malaminmu nan, Sheikh Kamil Abubakar Ishaq, a cikin gida. Sheikh Kamil, wata ta ganni ma, wai sunanta Ruhiyan ko Ruhiyani ne, tana kallon mu da Kumashi. Wayan na malami farin nan da kike kawowa, shi na ce yana nan, kin gan shi. Sunan ne, ka san sunan nake wani sa'in she a slow, wai sunanta ko Ruhiyan ko Rahila ne ko na ga na rasa. In dai ta kalle mu ta gane ba. To, jama'a, yau mun zo game da batun aure. Ko da dai wannan shirin ma na aure ne, musamman auren kwangila, contract marriage. Aure wani ana wani auren kwangila, shine ban sani ba, contract marriage. Shi sa za mu yi magana game da shi, amma da farko, menene aure a cikin Musulunci? Sannan abubuwan da ya dace a yi, ake nema kamin a yi auren.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا
صلى الله عليه وسلم
عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبيك محمد وعلى آل بيته الطاهرين وأصحابه الأخيار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna gode wa Allah subhanahu wa Ta'ala, kaɗaitaccen sarki, buwaye gagara misali, wanda yake ya yi mana ni'ima, ni'ima da yake la tu'addu wa la tuhsa.
Jalla wa ala.
Ba mu iya mu lissafa, mu ƙididdiga irin ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Farko ya mana ni'ima ta musulunci, ya mana ni'ima ta imani, ya yi mana ni'ima ta lafiya. Akwai wasu suna nan suna kokowa da lafiyan jikinsu, wani kuma Allah ya bashi. Babu abin da ya kamata mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala illa mu gode mishi kan waɗanga ni'imomi da ya mana. Maudu'inmu na yau game da batun lamarin aure. Aure abu ne da yake ya zamo ibada ba cikin musulunci kaɗai ba, hatta sauran addinai, hatta masu bauta wa turu suna da ra'ayin ɗaura aure. To wannan sai nuna maka kamar aure abu ne da yake yana da muhimmancin gaske cikin rayuwar mutum. Kuma iyakan aure yarjejeniya ne tsakanin ma'aurata guda biyu, namiji da mace, da kuma sada zumunci, a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma tara iyali. Iyakan aure shine wannan. Sa'annan kuma addinin Musulunci ya nuna mana in za a yi aure ya ya kamata a yi, kuma me ya kamata a yi a cikin aure, sa'annan a ce aure ya tabbata. Ka duba annabawan da suka shuɗe har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukkansu banda Annabi Isa sun yi aure. Annabi Isa Shi tarihi ya nuna cewa dai bai yi aure ba, kuma bai mutu ba.
Haka ne.
Allah ya ɗauke shi ne zuwa sama. Sa aure, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya shar'anta mana mu yi aure. Sai ya ce cikin Alƙur'ani: "Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba', fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida." Wai ku aure abin da yake ya daɗanta muku daga matattaki, waɗanda yake sun kwanta muku a rai, waɗanda yake kun so su, ku aure su, biyu ne ko uku ko hudu. Amma in kun ji tsoron ba za ku yi adalci tsakanin matattakinku ba, sai ku yi aure guda ɗaya, ko kuma abin da damacinku ta mallaka, aw ma malakat aymanukum. Don da can akwai ana cinikin bayi. Shi yasa in kana da bauya mace, ba sai lalle ka aure ta ba, za ka iya ka shiga wurinta kowane lokaci kake bukata. To gabanin musulunci ya zo ya haramta cinikin bayi. Sai nan wanga aya ce mana aw ma malakat aymanukum, ko kuwa abin da damacinku ta mallaka na mata. Shi yasa aure yana kan wasu sharɗoci ne da yake Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye mana. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "An-nikahu min sunnati." Aure ina daga sunnata, hanya na ne. "Faman raghiba an sunnati falaysa minni." Wanda yake zai kwaɗaita wani abu daban ba aure ba, to me shin ba shi, ba ni ba shi. To wannan ya nuna mana irin muhimmanci da aure ke da shi kenan. Yana dangane kan wasu abubuwa, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La nikaha," ai aure bai tabbata, "illa bi waliyin," face da waliyi, "wa sadaqin," da kuma sadaki, "wa shahidai adlin," da shaidu biyu waɗanda suke masu adalci. Kaga farko, waliyi. Waliyi shine wanda yake zai ɗauki ɗiya mace ya bayar aure. Waliyi kenan. Muna da waliyi, sannan muna da wakili. Akan iya a juya su, kaga mace ma sa ce wakilinta. Amma mace tana da waliyi.
Waliyi.
Namiji shi ke da wakili. To nata dole ne, namijin ba dole ba ne samu wakili. Amma mace dole wani ya ɗauke ta ya bayar cikin aure. Farko kenan. Sannan sadaƙin, da sadaki da ake bayarwa. Akwai magana da yawa game da batun lamarin sadaki, amma lokaci bai ba mu dama mu yi maganarsa. Don sau da yawa sadakin, imma a nuna ma namijin ya biya sadakin da bai da ikonsa. To wannan kuwa ba shi ne auren ba. Sadaki kuma yarjejeniya ne tsakanin mace da namijin waɗanda za su yi aure. Su dace, wani ya tambaye ta, "Sadaki me kike bukata? Ko sadaki nawa kike so?" Sai su dace su yi yarjejeniya tsakaninsu, su dace kan sadakin. Don sadakin da za a bayar nata ne. Ba na uwa ba ne, ba na uba ba ne, ba na 'yan uwa ba ne. Na ita macen ne. Kuma wannan ne zai halatta masa ita macen.
Ta zama matan shi.
Shi yasa ne in mace ta nemi rabuwan aure, don mace takan iya ta nemi rabuwan aure. In mace ta nemi rabuwan aure, in za a raba aure tsakaninsu, ta mai wa namijin nan sadakinsa.
Sadakin shi.
Don sadakin nan shi ne abin da yake ya halatta ta yi ba namijin. Muna wani kuskure kuma, mun haɗa al'ada da kuma addini. Shi yasa ba mu iya muna bambanta tsakanin menene al'ada, menene addini. Sadakin, in an ce lefe ne sadakin, ko menene sadaki? Kaga wasu malumma suna haɗawa. Sai ce wai lefen da aka bayar da kuɗin da aka bayar da abinci dukka yana cikin sadaki. Wannan kuma a ganina kuskure ne, don yin lefe al'ada ne.
Al'ada ne. Da kuɗin kai.
Da kuɗin kai. Wannan nan duka al'ada ne. Sadakin nan da sunan sadaki shine addini. Shi yasa in wani ya iya ce, "Ni ba zan iya ba da lefe ba, ko ba zan iya yi lefe ba, ko ban yin lefe."
Babu hanya a hana masa auren saboda ya ce bai yin lefe. Don shi yin lefen ba shi cikin addini, namu al'adun ne. Ka gani? Kuma ai ana yin lefen ne saboda wani dalili. Da iyayenmu da kakanninmu suna gani idan mace ta zo gidan aure, ya kamata tana da wasu tufa da yake za ta yi ta sawa. Shi sa ne ake yin lefen, saboda in ta zo ta samu tufan da za ta sawa. Kuma nauyin tufatar da ita kan miji yake. Shi sa kusan in ce an rage maka wani aiki ne da za ka zo ka yi. To amma ta ɓangaren matan kuma sai lamarin lefen ya zama wani abu kuma daban.
Ba wasa ba ne.
Eh, kaga irin kaya mutum na iya kawo lefe sai a ce wannan a yadda shi, ba mu son wannan abu kaza, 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 shi muke so. Ya zama gasa tsakaninmu. Kaga wani ya kawo bags, bag biyu, uku, hudu, ai lefenta bag kamar biyar aka kawo.
Zanuwa kaman 50, 30.
Ana kuma sa ta idon mutane. Miyagu na nan suna kallo. Sai ga kamar tun ba shiga gidan aure ba an bata aure. Shi yasa lamarin sadaki ya kamata mu iya mu define shi, mu iya mu gane bambancinsa da kuma al'ada. Amma in aka ce wanga lefen da me duka yana cikin sadaki, to ranar da mace ta tashi, don mace ba ta iya ta yi saki, sai dai ta nemi a fi mata da igiyan aure a wuyanta, ana kiran shi khul'u. To in ta nemi haka, har aka dace za a fitar mata da igiyan aure wuyanta, a raba auren, ya kamata sadakin Ta kawo.
ta kawo.
To kaga lefen da duka wai ta kawo, ta mai da shi kenan fa.
Ikon Allah.
Kaga akwai matsala wurin. Shi yasa da ya kamata mu bambanta. Wannan shine sadaki. 1000 cedis aka bayar, $1000 aka bayar, 100,000 naira aka bayar. Saboda me? A iya gane in Allah ya kiyaye wani abu ya auku daga baya, to ga abin da za a mayar ma namijin nan kan sadaki. Sa'an na uku, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa shahidai adlin, da shaidu biyu masu adalci. To nan akwai gaddama wurin malumma, shaidu biyun da aka ce biyu nan, biyu nan, ko ko a ɗaya nan, ɗaya nan, gurin namijin ɗaya, gurin mace ɗaya. Sai wasu malumma suka ce, kaga wanga hadisin kusan yayi magana kan batun hakkin mace ne, saboda mace ita ke da waliyi. Annabi kuma ya ce, la nikaha illa bi waliyyin, bai batun wakili wurin ba. Ya ce wa sadaqin, ko da ke namiji zai bayar, amma sadakin na mace ne. Sannan shahidai adlin, shaidu guda biyu, to ana nufin wai a samu shaidu biyu a gurin Mata.
mata.
Kuma ga ra'ayina wannan shine asah, shine mafi inganci. Akwai wasu maluma kuma da wasu ra'ayi cewa ne kuma in aka yi shi a kawo shaida guda nan, shaida guda nan, yayi, an iya daura aure. Akwai wasu kuma sharɗoci kuma kamar yarda tsakanin ma'auratan. Namijin ya yarda yana son ya aure ta, ita kuma ta yarda tana son ta zama matarsa.
Na'am.
Shi yasa gurin auren ya kamata a yi abin da ake kira shi al-ijab wal qabul, shine a yi tambaya, wance, ko wane ka nemi wance da aure, ko an zo an nemi ɗiyanka aure? Eh, an zo an nema. Ka bayar? Eh, na bayar. Ko kuma sha tambaye ku, kun je kun nema, an ba ku? Eh, an bayar. Kaga ijab wal qabul kenan.
Haka nan ne.
Yana fitowa ga inda mutum zai samu kanshi. In ka je gurin Larabawa, don da ka je ɗaura auren Larabawa, yadda suke ɗaura auren su ya ɗan sha bamban da yadda muke ɗaura auren mu. Ko tsakanin su Larabawan ma, suna son namiji da mace na nan, a yi musu tambaya tsakanin su, ya zama to kamar ba an takura su ne suka yi aure ba, amma su kansu sun yadda su yi aure ne aka haɗa su cikin aure. Shi sa yana bukatar yadda ta fuskar namiji, yana bukatar yadda ta fuskar mace, amma ba yaddan iyaye ba. Yana da kyau mutum saboda neman albarka ka nemi yaddan iyaye.
Haka ne.
Sa ba shi sharɗocin da yake dole sai uwa ko uba sun yadda kamar ta aure shi ko ba za ta aure shi ba.
Kaga wannan kuma mun ɗauki musa cikin sharuɗoɗin.
Na'am.
Amma lamarin ba haka ba ne. Shi dai ba za ka iya ka aure ta ba sai da izinin iyayenta kuma.
Iyayenta.
Ka gani nan kuma wato iyaye suna da wani ƙarfi kenan, suna da role da za su play kenan. Dole ya kamata ka nemi wala tankihuhunna illa bi izni ahlihinna, kada ku aure su face da izinin iyalansu, wato iyayensu kenan, su za su ɗauki su bayar. To kaga waɗannan su ne abubuwan da yake ana buƙata har a ce aure ya tabbata.
To, shin kamar yadda ka kawo, ya kamata tana da waliyi da ya kamata. Ta iya ta tashi da kanta ta je ta yi aure ba da izinin iyayenta ba?
To kaga kuskuren da wasu mata ke yin kenan. Wai dan tana son namiji, watan takan iya ta gudu ta bar gida, ta je ta nemi wasu su ɗaura mata aure. To wannan kuma ya saba ma shari'ar Musulunci. Mace ba ta iya ta ɗauki kanta ta bayar a cikin aure, sai dai waliyinta shi ya ɗauke ta ya bayar. Waliyu kuma uba, yanninta, ƙaninta ma kan iya zama mata waliyi. In ba su waɗanga cikin dangi, kamar kaka, kamar rafa ne. To kaga inda so da yawa muke kuskure, mun ɗaura wani aure. Gaskiya wannan auren yayana ya yi fushi. Fushin da ya yi ne kan cewa wanda aka bari ya zama waliyin ita yariyar bai cancanci ya zama waliyi ba.
zama Waliyinta. Kamar yaya?
Don shi uba, kamar uba yake gare mu, mun ɗauke shi uba saboda aminin ubanmu ne. Sashe muka ɗauke shi kamar uba, amma ba mu hada jini da shi ba, ba shi cikin dangi. Sai muka ɗauki, to tun da yake shi da tsohonmu ga yadda suke, mu bari shi ya zamo Uba ma yariyar.
kamar uba.
Shi kuma abin da yake buƙata kenan, in aka yi wani abu ba sa shi ciki ba na dangi, bai jin daɗi.
Da daɗi.
Haka. To kiga da aka yi hakan, sai cikin manyan yayannin mu guda ya kira ya ce, me yasa aka yi wannan? Ai a Musulunci bai dace ba. Waliyin ita yarinyar ya kamata ya zamo jininta, danginta. Saboda in wani abu ya tashi, batun jini ake yi wurin. Shi wai ya zo ɗiban wuta ne ko? Amma ba wai asali yana cikin dangi ba ne. Shi za ga ya kamata a ce wanda zai ɗauke ta ya bayar ya zamanto kamar daga danginta ne. Shi dai in ba ta da wani dangi, mutum ka iya zai samu kanshi a wani wuri.
Dama na yi niyyar yi wannan tambaya.
In mai shi zai samu kanshi wani wuri, mai yiwa ne aiki ya kai, ko kuma zama wuri ya sake, ko watakila ta taba aure, da ta yi aure ta je wani guri sai ta zama kamar mutumiyar gurin. Akwai dalili da yawa da zai kawo mutum ya je wani wuri, kaga ya zamo shi kuma ya zama mutumin wannan gurin nan. Muna tafiya muna zuwa Turai, ana iya samu wasu sun je America, wataƙila ba su da wani dangi wurin.
Haka nan ne.
To in hakan ya tabbata, za a iya samu wani dattijo da yake an yadda da shi da gaskiyansa, da yake kuma watakila yana da alaka da gida, gidansu, ko da shi ba danginta ba ne. In ba a samu wannan ba, akwai kamar limami ko wani dattijo da yake ya fito unguwa ko ya fito cikin garin da take. Ma hatta wannan ma in za a yi a Musulunci, ya kamata a nemi izini wurin iyayenta in dai suna da rai, ko 'yan uwanta, yayanninta. Muna son wane ya zamo shine waliyin wance, don bai yiwuwa su zo gida a ce za a ɗaura aure, can za a ɗaura aure. Sai a nemi izini a gurinsu. To wannan an yi shi daidai kenan. To amma ka lura muna yin abin da ranmu ke so.
Haka nan ne.
Ko yaya aurayya da yawa gaskiya ba aurayya ba ne, saboda ba bi kan Ka'idan Musulunci ba.
ka'ida.
Shi yasa ya kamata a yi hankali, a duba me Musulunci ya ce, ya Musulunci ce a yi auren nan, sa'an nan a yi. Na'am.
To Sheikh, kamar yanzu misalin wasu na watakila ta ce tana fushi, ubanta ya ce bai so ko dangi, sai ta je ta nemi wani ya tsaya mata.
An ce ba aure in dai ba danginki ba ne, wani daban bai zama miki waliyi shi da izinin iyayenki. Kuma Allah ya ce mana mu sani ayan Alkur'ani, in Allah ya riga ya magana ba wani to in dan Allah ya ce kada ku aure su face da izinin iyayensu. Shi yasa ta fita ina hankali ciki ma a ce mutum yana hushi da iyayensa. Kai ka isa kai hushi da iyayenka waɗanda yake sun kawo ka duniya, ka san abin da ke ciki, ka ɓata ma wa iyayenka rai? Kaga iyayenmu akwai wani lokaci da yake sukan iya su yi wani abin da yake su kansu A wuce gona da iri.
Ya wuce gona da iri.
To amma ya kamata kai ka zamo ɗa, ka zamo kuma ɗan halal, ka nemi hanya da yake iyayenka ba mutane ba ne, mutane ne. Za ka iya ana samun shiɗanan iyaye, balle cikin mata. In ta saya kan bakanta ta ce ban yadda, ba wani mutum da zai tsaya gaban ta ce wance ke haƙuri. Amma ɗaya ɗaya ne. To da yake kasancewan iyayenki mutane, kuma kowane mutum yana da wanda yake kunyansa, yana da wanda yake yana girmama shi, yana daraja shi, da yake za ka iya ka je ka kai magana gare shi, me shin ya yi masa magana, ka samu yardan iyayenka. Kuma sau da yawa Hausawa da cewa wai inda babba ya tsaya, abinda babba ya tsaya ya gani, ko yaro ko ya hau bai gani.
Ya hau tsauni, eh.
Mai yiwuwa ne akwai abin da suka lura da shi mijin ko kuma matan, akwai abin da yake sun sani, akwai abin da yake suna labarin gidansu, sun san wasu abubuwa, to suna kare ka ne don iyayenmu ba wanda zai haifi ɗa ko ɗiya ya ƙi shi.
Na, wato Sheikh, wannan magana da ka faɗi ya bari na tuna da wani labarin da aka bani. Wata ce wai ta samu wani yana son ta. Sai uwar wa an bincika bai sallah, wasu suka ce yana sallah, wasu suka ce bai sallah, uwar da ta kiya ta ce ba ta so. Amma shi aka samu cikin danginta, yan uwan ita yarinyar, kamar a ce yayanta da suke uba ɗaya, suka haɗa da wani malami aka ɗaura wurin. Aka ce har yau a gobe uwar ta ce ba ta ba yarinya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi sa ka gani kamar irin wannan haka, shi malamin zai tsaya ya daura irin wannan aure, ya nuna cewa dai bai isa ya zama malami ba. Don ba za ka tsaya abin da ya kamata malam ya yi shi ne yadda zai samu shiri tsakaninta da uwarta.
Da uwarta.
Abin da ke yafi muhimmanci kenan. Wani irin daɗi ma za ki ji? Ina kallo kamar in ni ne iyayena ba su so, wani irin daɗi zan ji? Ba ka jin daɗi. Akwai auren da ni kaina zan yi, da aka ce ba so, ƙarshe dole na bari.
Haka nan.
Don an bar na fahimci kamar to in ka ce za ka matsa, a yi mu gani. Wato kai gaga kai ba za ka ji daɗin zaman ka ba. Wani irin daɗi za ka ji ba danginka cikin aurenka, cikin zamanka? Kuma mu kanmu mun san mu mutane ne, ba mu da tabbas.
Haka nan ne.
Balle namiji. Mace kin aure, namiji ya miki komai. A kotar da muke fama da ita yanzu haka, saboda ta samu depression. Me yasa? Saboda mijinta irin abin da ta shiga ciki, ita da shi ne, ko da yake ba ce ba so ba, an yi aure, uban dai bai so haka ba, amma tana so, shi yasa an yi aure. Da aka yi aure, ƙarshe ya aka ƙare, ta taimaka mishi, tana nunawa kasan da aka suka yi gini kai ma kasanta ne, sunanta ke kai. Ta taimaka mishi suka yi gini, sai kawo yanzu ya ɗauke ta ya kai wa babanta, wai ta yi hauka. Sha Allah ta samu matsaloli, amma sai ɗauke ta. To irin hakan na faruwa, da hakan ya faru
Ta samu matsaloli, watakila shi ya create matsaloli.
Shi ne mana, shi ne, ba wai ba. Ka gani, ya ɗauke ta ya kai ma ubanta, wai ɗiyan ta yi hauka. To in ta yi hauka, ba kai kamata ka duba ta ba, matarka ba ce? Ko sun haihu, ƙarshe ya aka ƙare, ya je Ko shi ya dama shi ya sake ta, ya dawo ya kawo wani ya sa ciki.
Ya sake ta.
To ki ga irin hakan ga ya iya ya same ki. Me yasa ne za ki yi ba za ki samu yardan iyayenki ba? In kin je hakan ya same ki, wani uwan ko wani uban za kai ki?
Ai shi ne.
Wa zai saya ya kula da ke, ya duba ke kamar iyayenki? Shi yasa da ya kamata a ce kin samu yardan iyaye ta kowane hanya ne. Yi ƙoƙari, ranki na so ko yi ƙoƙari ki samu yardan iyayenki. As much as an ce kamar ba condition ba ne iyaye su ce eh ko a'a, nasu ne su ɗauki ɗiyansu su bayar, da izinin su ya kamata a ɗaura auren, amma ba shi ke nunawa kamar ke kuma ki saya kai ki ce Sai na yi ba.
sai na yi. To, ki saya kai ko iyaye ko ba su so sheki da haka za mu je hutu, idan mun dawo sai mu ci gaba. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa tare da Sheikh Kamil a cikin shirinmu na Mace ta Gari, wanda muke magana game da batun contract marriage. Yanzu za mu zo wurin ya yi mana bayani abin da ake nufi da aure da komi. To Sheikh,
Na'am.
Contract marriage, auren kwangila.
Yawwa.
Wai sai ka ji wai mai shi ya ce zo mu yi aure. Tsakanin shi da ita kawai, ana iya yi aure tsakanin shi da ita kawai, kuma wani ɗan lokaci, wata ɗaya. Domin akwai wata da ta taba gaya min, shi samarin wai ya fito Najeriya ne, ya zo ya aure ta. Kwana biyu da na ga, na ce na mijinki, wai ya tafi, in ta kira shi ma bai da. Na ce kamar ya, wai ashe contract marriage ya zo ya aure ni. Ita ma bata sani ba.
Wannan ba kiran shi contract marriage ai. Don contract ne. Ya kamata akwai yarjejeniya tsakanin ku. Shi sa shi ya yi abin.
Ita wai ita bata san kamar ma ashe auren kwangila ya zo ya yi da ita, ya kama hanya ya wuce ba. Shi addinin Musulunci ya yarda da wannan aure na kwangila?
To, aure dai muna da aure iri daban-daban cikin Musulunci. Kin ga muna da kamar azziwajil jima'i. Ziwajil jima'i wannan shi mace ne, yawanci an yi shi ne da, yanzu hakan ba shi haka. Shi ne kamar mace tana tarewa da maza daban-daban. Eh, tana tarewa da maza daban-daban. In ta ɗauki ciki, wanda ita ranta ta ya so, sai da ba da ta ba wa uban ɗa.
shi da ta ba Kwamacala kenan.
Kwamacala. Amma an yi, kuma ba rasa yi.
Zamanin da.
Yawanci ƙasashen Larabawan nan ake yin sa. Akwai aure da ake kiran shi azziwajil istibda'. Wannan aure ne da yake ana ɗaukan mutum na iya ɗauki matansa, matarsa ce fa, ya ɗauke ta ya kai ta wani gida da suke da mutunci da daraja don ta haihu, ta ɗauki ciki da su, a samu 'ya'ya da suke da wannan salsalan. Akwai wannan auren, wannan kuma har yau ana yi. Ba mu samun wasu su ce mai shi ya yi aure sai ya ɗauki zai kai wa malaminsa, malami ya sa albarka.
Cikin Afirka nan ko
cikin Ghana ma ana yi.
Me?
Ya auri mata, matarsa ce.
Sai ya kai wa malam.
Sai ya kai wa malamin shi saboda irin yadda yake daraja malaminsa.
Sai malamin kuma ya bi yariyan.
A'a, to ai shi ke karantar da su irin wasu abubuwa haka.
Subhanallah. Cikin Ghana nan.
Cikin Ghana nan ana yi, cikin zangonninmu ana yi. Akwai Wannan aure.
Ban taba ji ba.
Muna da, kaga waɗanga guda biyu da na ambatan ga duka haramun ne a Musulunci.
Ai shi ne na gani ai.
Haramun ne kwata-kwata. Shi ba wani.
Wannan ka kai ɗiyan mutane a yi zina da ita.
Eh. Wai shi kuma aure ne. Malam zai aure ta na rana ɗaya.
Shi malamin iyayen shi ana yi musu haka ko?
A to, kin faɗi dai. Shi shi ke sa albarkan ai. ‘Ya'yansa na da albarka.
To yanzu watakila an je sa albarka ta ɗauki ciki.
Abin da ake buƙata kenan ai.
Abin buƙata kenan. Ai mai shin shi bai da wani godiya da zai wa Allah kamar irin wannan.
Wayyo.
Ɗa da matar shi za ta haifa mishi jinin malaminsa ne.
Amma Imam Kamil.
Ke mamaki ko?
Eh, irin wannan ina ji iyayen yarinyan wasu ba su sani ba ko?
A yawanci ba bari a sani ai. Yawanci ba bari a sani. Wanga da nake faɗi, mun yi bincikensa ne. Lokacin da nake university, muke undergraduate studies, da muka kai batun lamarin aure, ire-iren waɗannan ga duka sun fito ciki. Hatta ma akwai jama'a, akwai ƙungiya da suke wannan, an fi samun su ta side Senegal, sauransu. Akwai dare da ake kiran shi wai Lailatul Nur. Wannan gaskiya ban da tabbaci.
Daren haske.
Eh, wannan daren nan ana haɗuwa ne da mata da maza, kamar yadda ake yi dunkaniya. Ake san dunkaniya?
Eh.
Sai aka abin ga a yi zikiri, a sha zikiri da kyau.
Wayyo.
To bayan an ƙare, don cikin duhu za a yi. Kowace mace ka dafa, ko aurarra ce ko ba aurarra ce ba, kai dai wanda ka hannunka ya kama dai, a wannan gurin kowa zai abin da zai yi da ita, zai da nashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai jama'a hakan ga cikin musulunci. Yanzu ana yi ko ba yi, wallahu a'lam. 'Ya'yan da za a ɗauki cikinsu wannan daren nan, babu 'ya'ya kamar su duniya. Sha maka Allahu. Akwai jama'an da ke wannan. Kin gani? Sa'annan kuma muna da aure kamar azziwaju shigar. Ziwaju shigar shine kana da ɗiya mace, ni kuma na da ɗiya mace, sai mu exchange. Ka auri ɗiyana, ni kuma auri ɗiyanka. Amma ba mu ba da sadaki.
Eh?
Kamar barter trade. Ya ɗauki ɗiyan shi ya bani ta zama sadaki, ni kuma na ɗauki ɗiyana na ba shi ta zama sadaki. Aure ne da ake yi.
Amma wannan kuma shi ma ba an fasa ai.
Shi kuma wannan musulunci ya haramta.
A dole musulunci ya haramta ai. Ai na ga tun na farko ma
Kar ki mamaki, kamar ai muna zuwa wani wuri ne. Don maudu'in mu shine
Contract.
Contract marriage, mut'a. Shi kuma akwai magana da yawa kan shi. Kin gane? Shi yasa nake nuna miki daban-daban auren da muke da su ma a cikin musulunci.
daban-daban
Waɗanda yake musulunci bai yarda da su da
Lokacin jahiliya kenan aka yi.
Ko ce miki ko yanzu, ai yanzu ba lokacin jahiliya ba ne. Akwai waɗanda yake ana yi har yanzu.
Kamar wanda malam zai sa albarka.
Eh, malam zai sa albarka. Muna da aure kamar azziwajul misyar. Ziwajul misyar aure ne da yake ya so yayi kama da contract marriage. Amma wannan ta huskan ahli sunna, ko ce sunna, da ta huskan Shi'a duka sun tabbata, ban san batun su Shi'a ba, amma sun yadda cewa dai wannan auren nan yana nan halal ne, babu laifi. Ya so yayi kama da shi ne, amma ba haka ba ne. Shi ne ka aure mace, ba ku ƙayyade lokacin zaman ku, ba ku ƙayyade lokaci, kun yi aure ne aure sosai. Kun dace, kun hayayyafa, mutuwa ka raba. To amma saboda situation ku yadda yake, sai ku yi yarjejeniya, ku dace tsakaninku, ku yi contract. In ma kuna wuri guda ne ko ba ku wuri guda. Wataƙila, bari in ba da kwatanci, namiji da yake yana da mata, sai zai yi aure, amma matarsa ko tana masa bala'i saboda me? Batun lamarin aure. She suka yarjejeniya, ta ce mishi, "Kakka damu, in aka yi auren da rana ka zo wurina, amma kakka kwana wurina, ka iya ka je gidan wurinta." Kin gane ko? Wannan musulunci ya yarda da shi.
Irin wannan auren na gan shi ga America, wanda yake yana auren, yana da mata ko dama, sai tana Ghana, sai je can America. Da ya je America, shi ya yi aure African American, African American daga wurin Black American. To ita kuma ta san kamar yana da mata.
Mata na, okay.
To amma daga baya sai ya je da matansa can, sai ita kuma tana bala'i, ba za ta yadda ba. Me yasa zai kawo matan shi? Kuma kan law America ba kai kai aure biyu.
Biyu.
Shi yasa ai zaman lafiya ya za a yi? Suka dace, suka yi yarjejeniya shi da matarsa, bai zo bai kwana wurinta. Shi dai in garin Allah ya waye, ya bar can, ya je wurin aiki, dama aikin kansa yake yi, ya zo ya ini, su je su yi yawace yawacen su, abin da za su yi duka su yi, amma dare ya je can.
ya zo Allah.
To wannan aure ne da ke musulunci ya dace da shi.
Da shi.
Ziwajil misyar kenan. Ko kuma a ce mutum matarsa ta sauwake masa ciyarwa, ta ce, "Wane, kaka damu, na san kana da iyali, ni na sauwake maka, babu wani batun lamarin ciyarwa, babu wani batun lamarin tufatarwa."
Ni dai mu zauna haka.
Mu zauna, ni miji nake so. Ziwajil misyar. Ko kuma bai da wurin da zai ajiye matarsa, iyayenta suna da gida, ta iya tana gida wurin iyayenta.
Wannan dai ana yin shi da yawa.
Aha. In ya taso ya zo wurin ta, ya tare da ita, su zauna su yi firansu, su yi abin da za su yi, ya tafiyansa, babu laifi. Wannan kuma ziwajil misyar musulunci ya amince da wannan, da kwatankwacin wasu abubuwa da ke za su iya su yi yarjejeniya tsakaninsu.
Yarjejeniya.
Ki gane ko? Amma abin da ake buƙata ne su yadda, nan ya yadda, ita kuma ta yadda. Ki gane ko? To wannan babu laifi.
ba Matsala.
Don mun san asalin aure tufatarwa, ciyarwa, wurin kwana kan namiji yake. Ki gane ko? Shi yasa dole ya kamata a ziwajul adi kenan, normal auren da muke yi shin kenan, ziwajul shar'i. Shi yasa dole ya kamata ka ciyar da matanka. To bambanci ne, ita wancan auren ta ce ta sauke maka, dole ya kamata ta yi maka kaza. Ko kin san namijin yana da wani matsala, sai ki ce mishi, "A'a, kai dai rana kaza da kaza da kaza ba zan bukace ka ba, ni bukatan ka, ina bukatan ka rana kaza." Kila ma bai zuwa ma wurin ma kwata kwata. Kamar ni nawa haka, ina da mata daga America.
America, eh.
Ki gane ko?
Eh.
In ba da yaddanta ba, da ya kamata in ina nan wata 6, ya kamata je wata 6 ko can.
da Kuma ta haka nan ne.
Amma nikan je yi wata 1, nikan je yi wata 2 ko wata 3 ko wata 4. Yaddanta kenan. Kin gane ko? Akwai yarjejeniya tsakanin Shi yasa wannan shine ake kiran ziwaji almisyar.
Tsakanin ku na.
Ziwajil mut'a, wanda yake shine ainihin topic mu, aure ne da yake akwai gardama da yawa kai, amma gardaman kuma abu ɗaya ya raba shi, shine akida. Muna da ɓangare biyu, ɓangaren sunna da ɓangaren shi'a. Amma ɓangare guda biyun duka sun yadda cewa dai da lokacin annabi, annabi ya halatta, kuma yana cikin Qur'ani. Ya tabbata haka nan cikin lokacin yaki, annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka kawo masa kara, an daɗe yaƙin nan kuma suna buƙatar mata, matan su ba su wurin. Sai aka ba su dama, Allah ya ba su dama za su iya su yi aure na contract, kwanakin da za su zauna. Sa zawajin mut'a ko contract marriage, shi kuma akwai ka'idodinsa. Na farko, yarjejeniya tsakaninku. Na biyu, suwa za su yi auren. Na uku, kuɗin da za a bayar. Na huɗu, mudda, lokacin da za su zauna. Shi yasa kun dace, ina son aure ki, amma zaman mu wata 1 ko wata 2 ko shekara.
Kafin ka je, akwai wakili da waliyi.
A'a, ai an ce to inda matsala yake kenan.
To shi yasa nake so.
Shi yasa kin gani ko ta ɓangare na shigo ciki sosai. Don magana ina ga wannan program kaɗai mun sake komowa don bai ba mu dama mu shiga ciki sosai.
mun sake komowa. Insha Allah.
Kin gani ko mace a gurin malumin sunna wai ba ta yi ta doke kanta ta bayar, Amma kan contract marriage ta yi. Ku yadda za mu zauna ni da kai shekara kaza ko watanni kaza ko makonni kaza. In muka zauna ya kai wannan lokacin nan, ta yi idda ganin jini biyu, sa'an nan Kin ga kan aure wanda yake zawajul adi, wannan ganin jini uku ne.
a rabu.
Amma wannan da yake ya zama contract marriage, da ya kamata a duba ko ciki ya shiga. Wasu suna da ra'ayi cewa ne daga cikin sharuɗoɗin nan bai kamata a ce ciki ya shiga ba, bai kamata a yi a haihu ba, don wannan contract marriage nan ba niyyarsa ne, contrary to turancin ma ya yawa yanzu, ya sha bamban da auren da muke yi da yake na tara zuri'a. Mun fahimci ko? To amma wannan ba aure ne da yake ana ƙaunar tara zuri'a ba ne, yasa wai bai kamata a ce haihuwa ya zo tsakanin.
Don na ji wani ma an ce wai idan ta yi ciki, cikin nata ne, ba ruwan shi.
Ba ruwan shi. To kan wannan ne malumman sunna, ko ce ta ɓangaren sunna, ra'ayin sunna suka ce kamar yin haka yana bari ɗan nan ko abin da za a haifan ya zamo ɗa Wanda yake ba na aure ba, domin ɗa ne na ita matan.
abin ban tausayi.
An yi contract an kare, ni da kai babu wani abu tsakanina da kai, kuma ba tsakanin dangi da dangi ba ne.
Tsakanin kai da ita kawai.
Kai da ita kawai.
Kacal.
Eh. Kuma ka ba ta kuɗinta, ta ce maka ta cajin ka kuɗi kaza.
In problem ya zo, ku solve da kanku.
Ba ciyarwa ciki, ba tufatarwa, ba dole ba ne ka kwana wurinta.
Ji Yarbawa masomo.
Ai, masomo, ba dole ba, ba ta da haƙƙi dole ka zauna ka tare da ita ka ta zama kamar yadda kake zama da matarka.
Kawai in lokacin da kake feel sai ka zo kawai.
Kake buƙatar ta, Ka zo ka biya buƙatar ka.
Astagfirullah, ai wannan sha ce karuwanci kenan.
Wasu malumma kaga abin da suka ce kenan, wai yayi kama da karuwanci. Ki gani ko? Shi yasa na ce miki akwai kowa, kuma ta ɓangaren sunna sun kawo hujjojinsu, ta ɓangaren Shi'a sun kawo hujjojinsu. Shi yasa yana buƙatar ina kai kake tsaye yanzu. Ni dan sunna ne, wannan ra'ayin nan gaskiya bai duba kai baki mamaki, hatta wasu cikin 'yan Shi'a ba su amince da wannan ra'ayi ba.
Haka nan ne ai.
Wallahi ba su, don na yi fira, na yi bincike game da batun lamarin mutu'an ga da yawa. Kana gani wasu, wani malami babban sun da ambaci suna, na tambaye shi, ce shi sa don Allah ina son tambaye ka, ina wani research ne, ina son ga ra'ayin ta ɓangare biyun duka. Kai da ka zamo Shi'a kuma malami ne, za ka yadda ka ɗauki ɗiyanka mace ka ba da ita a wurin mutu'a, a yi contract, kai wani ya zo da ce ina son ɗiyanka?
Da ya tafi, wani kuma ya zo.
Contract, wata 4 nake son aure ɗiyanka. Sai ce min, kin san jawabin da ya bani? Wai Allah ya kiyaye ni ɗauki ɗiyana bayar kan auren mutu'a, sai dai in tana shashanci.
To.
Shi da hujjar ma da ya kawo kenan, wai in dai tana shashanci, gara a ce kamar ga mijinta, wanga mijinta ne ya aure ta, amma kawai contract, da a ce ta je nan.
Ta je
ta je nan, shi ga ra'ayinsa.
Ai ta je nan kusan a ce wannan auren kenan ai.
Shi sa shi gaskiya abin da bai son mu yi ne, kada a ce haramun kan Allah bai haramta ba. Ke gane ko? Wai kada a ce haramun, the moral aspect of it, morality da ke cikin abin lamarin mutunci shine wai abin da ya kamata a duba. A ce akwai wani abu na nan yana da ba laifi ba ne in ka yi, amma bai kamata ba. Kamar yanzu haka, ke matan yayana ne ko kuma ke baba ne na ne. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, shi rabuwa ya zo, shi ce kamar na zo aure ki. Ke gani ko? Aha, ke gani wani abu ne da yake watakila a musulunci bai zama haramu, amma bai kamata hankali bai ɗauka.
Eh, sosai ma.
Ki gani Ke da kawarki kuna tare, sai mijinta ko mijinki ya rabu da ita. Da ya rabu da ita, sai ya zo ya aure ki. An zarge ki ba saboda auren da zai yi miki nan haramun ba ne, amma ce, oh, dama suna tare.
dama Tare.
Irin haka ya faru ba ma cikin aure ba, ba cikin aure ba. 'Yan samari biyu ne, abokan juna ne kuma dangi ne. Sai ɗaya yana tare da wata, da yake ƙarshe ba su dace ba, shi sa ba su yi aure ba, ya samu wata daban. Sai ɗan uwan shi, kwana ke raba su. Ni kuma na shigo cikin wannan ne saboda na ga alama, na san yadda suke. Sai na ga alama kamar ba su shiri. Inda na samu labari kuma sun ɓoye, ba su yarda sun gaya ma wani ba. Na tambaya, lafiya, na ga kamar kai da wane ba daɗi tsakaninku. Sai ce wallahi gaskiya ne, amma wallahi ban amincewa da shi da matana ba. Yadda na san ni da shi muke nan, ni yanzu ban yarda da shi ba a ce yana kusa da matana, don ina gani ya iya bi matana bayana. Sai na ce wani mummunan magana ne, me yasa kai wanga magana? Wai eh, saboda yariyar da yake ya zauna da ita, ya so ya aure ta, sai ba su dace ba, sai ka zo min ka ce min kana son ka aure ta. Kaji? Wai wato tun da suke tare ma Yana halaran yariyar, yana son yariyar.
Ashe yana halaranta.
Shi yasa shi gaskiya bai yarda da shi kuma. Sai na ce ka yi haƙuri. Kai dai ba zai bari in yi magana da shi.
In shiga
Sai dai shi kuma na yi magana da shi. Da na yi magana da shi sai ce mini, shi abin ma na bashi mamaki. Wai ana takura shi ya aure. Shi kuma gaskiya bai samu macen da ya yi ra'ayi da ita ba ko suka dace ba. Shi kamar yariyar da ya zauna da ita, yariyar kirki ne, ga ta da addini, ga ta da tarbiyya. To amma tsakaninsu ne ba su dace ba. To shi na gani ya bari ya ƙyale wanga abu mai kyau ya wuce, ai gara shi Ya grab abin shi.
Shi ya grab. Inji Kanawa na ya wuf da ita.
Ya wuf da ita. Kin gani? Wai sa shi ya zauna da shi, ya tambaye shi, wane, yaya alakanka yake da wacce?
Wacce.
Sai ya ce, ka san ni da ita ba mu tare kuma ai. Har ni na samu sabuwa. Sai ce, kana son ta? Wai na ƙare da ita, ni da ita mun ƙare, ba wani lamarin soyayya tsakanina da ita kuma.
Oh, then.
Wai sai ya ce, gaskiya ana takura mini batun lamarin aure. Kuma readily a ce gashi ban samu macen da yake ta kwanta mini hankali da zan iya in aure ta ba. Shi sa sai hankali na je kanta. Tun da ke ba ku tare. Ka amince mini In aure ta?
in aure ta?
Wai sai ce, oh, ba damuwa ai.
Ah, then ya ba da go ahead ai.
Ba damuwa. To wai tun wannan ranar sai ɗauke mishi. Ya bar amsa gaisuwansa. Ya kira shi kan waya bai ɗauka. Ya yi masa sallama bai amsawa. Gaban kenan. Sai shi wancan ce wai wallahi bai yarda da shi. Wai ya ce mishi eh, saboda abin ya bashi mamaki. Ya yi mamakin haka, wato kullum da muke tare da yariyar nan, tun hankalinka na kanta.
Oh, amma wannan fahimta ne da ehe.
Shi yasa na ce miki akwai wani abin da yake sai a ce maka ba ka gyara ba ko bai kamata ba. Kwatanci na bayar. Amma ba wai yin sa haramun ba ne.
Don ka samu kawaye aminan juna sun san sirrin juna.
Haka ne.
Sai ka ga ta zo ta auri mijinta.
An yi irin haka da yawa.
Ko ka ga ƙanwa na bin mijin yaya da.
An yi irinsa da yawa. Akwai wanda na sani ita kuma haka nan. Da yake ƙawarta sosai wanda yake bacci ke hana su. Ta zo gida ta same ta ita da mijinta kan gado, ba ma da aure ba ma. Ba ma da aure ba. Ɗakin su kuma kan shimfiɗa.
Oh.
Kuma ba wani asirinta da bata sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta ce wallahi da na shigo ɗaki na gani yadda kika ce inna lillahi wa abin da na faɗi kenan. Sai na juya kawai na fita na je na nemi kujera na zauna.
Ina jiran su. Subhanallah.
Wai bayan sun ƙare Ta fito. Ta fito ko ban ce mata ba balle. Sai na shiga, sai na kwashe shimfiɗin duka, sai na ɗaure, sai na saka shara. Ban ce mishi ba komai.
Irin wannan guilty conscience shi what?
To amma kin san wani namiji na nan sauna ne. Sai je aure ta wanga. Sai kuma ya zo yana tuhumar ita matarsa da fita bayan shi.
Ita da ta gan ku rahil ayin.
Eh, rayuwar kenan.
Imam Kamil.
Na'am.
Program nan ba mu yi komi ciki Gashi kuma ana nan ana ba mu sign.
ba. Ba mu komai ciki ba, ƙwarai na ga.
Ya kamata mu komo sati mai zuwa.
Ba matsala, insha Allah.
Eh, domin abin da muka ɗauko da mu faɗi, ba mu faɗi komi a ciki ba, mu faɗi komi ba.
Kwarai.
Gashi kuma ana ce mana Eh, lokaci ya kai, shi yasa jama'a masu kallon mu, wannan program insha Allah sati mai zuwa mun zo mu continue da wannan program.
wannan introduction ne. Insha Allah.
Shi yasa wani nasiha kake da shi da zaka ce wa jama'a?
Ko da ke nasihan da ya zo bayan mun gama.
Haka nan ne.
Eh, to amma kamar yadda na soma, ya kamata mu kula da yadda muke aure. Wallahi akwai aurayya da yawa ana yi ba aure ba ne. Akwai aure da yake yanzu hakan ga ya zo gabana, mace na ba da haƙuri yadda za a yi in shiga cikin batun lamarin aure, amma da na ji auren ma da aka yi, ashe wai da ciki ma ta zo gidan, da ciki aka yi aure. Sai na ce to ai dama magana wannan maganar ma ya kare, komai ya kare kenan.
Wannan sabon topic ne, wani Topic ne.
Sabon topic. Eh.
Don da yawa na iya yin aure da ciki, a ce shi ya mata ciki, Sai ka ga Ciki na wata 1, wani sai ka ga da shigowanta ta yi wata 7 ta haihu.
Ciki ya mata ciki. Ka gani ko? Haihu. Kuma irin abin da ke da ban mamaki, sai ka ga kamar malumma kuma suna ƙarfafa wanga magana, su ce wai babu laifi da shi. Duba, kaga mace ko da ce in tana da ciki, sharaɗin wurin sakinta daban ne. In aka sake ta, batun iddanta daban ne. Me yasa ya zama daban? Don ciki. In mace tana takaba, sharaɗin abin ganta daban ne. Shi yasa mu kula sosai game da batun lamarin aurayyanmu. Shi yasa kuma muna kuma ba iyaye haƙuri, su yi haƙuri batun lamarin 'ya'ya in suka kawo batun lamarin aure, a duba musu, a kula da wannan, insha Allah.
To jama'a masu kallon mu, wannan topic da muka ɗauko ba mu yi komai a ciki ba. Topic da ya kamata mu yi saboda ma sharuɗan aurayyan da ake nuna mana daban-daban daban-daban. Wanda ya fi bani tsoro, wanda aka ce shi an kai ma shehu ya taɓa sannan, subhanallah. Jama'a, insha Allah sabon makon Allah ya kai mu rai da lafiya, mun ci gaba da wannan topic. Muna gode ma wato Prince da ya ɗauke mu da su Rabiu da dai saura. Sai mu ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, shi sabon mako idan Allah ya kai mu.